Daidai zai kuma iya yin akasin haka. Abin mamaki, wai kare da tallan tsire, sai gashi mai dokar bacci yana neman bigewa da gyangyaɗi. Domin ko hukumar Hizba ta ɗauki wani matakin ba sani ba sabo kan wani babban jami'inta wanda kuma sananne ne, da zarar an faɗi sunansa to kowa ya san shi, kuma ƙwararre ne wajen fatattakar 'yan mata a Sabon Gari da ma maza waɗanda suke yawon tazubar. Amma dai sunan nasa ya yi kama da ƙaton itacen nan na rimi kera itace da 'yan magana ke masa kirari, da ake tsinka ake yin matashin kai da shi a lokutan baya kafin a samu katifa da soso. Wannan ɗan Hizba an same shi ne fa cikin wani hali mara kyan gani, domin kuwa an same shi ya hilaci matar aure ya kai ta wani hotel a Sabon Gari. Ana ma dai zargin tuni mai akuwa ta afku. Sai dai rundunar 'yan sanda fa sun fargar jaji, domin kuwa sun kama shi a ranar Asabar ɗin da ta gabata tare da wannan mata wacce ake zaton matar aure ce ya kai ta hotel. Wa iyazu billahi. Ko da yake dai bayan da 'yan sanda suka tsananta bincike suka kuma yi masa tambayoyi, sai ya shaida musu cewar ai wannan mata 'yarsa ce, kuma ya kai ta wannan hotel ya ajiye ta ne sakamakon saɓani da suke samu a gida. Da haka yake ganin gare ya kai ta hotel ɗin ya ajiye ta. To amma dai 'yan sanda sun ga su fa cikin yanayi mara daɗi. Kuma an ce Hizba ta yi fafutuka wajen ganin ta dawo da wannan kes gabanta. Kasancewar hukumar Hizbar ta ce aikinta ne ta hukunta duk wani ɗanta da ya aikata ba daidai ba. Hakan ne ya sanya ta lallaba ta dawo da wannan magana gabanta, kasancewar ta ce za ta ɗauki mataki. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da Ashek Muhammad Haruna Ibn Sina da ke matsayin babban kwamandan Hizba na jihar Kano kan yadda ake zargin ɗan Hizba kuma babba a wannan hukuma da zargin kwartanci da matar wani. Inda Ibn Sina ya ce sun kafa wani kwamiti akan wannan ɗan Hizba, kuma da zarar kwamitin ya gama aikinsa kuma ya gano matsala, to babu shakka fa za a ɗauki mataki tsatsaura. Har ma Ibn Sina ya ƙara da cewa ya zama wajibi dukkanin 'yan Hizba su kare kansu daga faɗawa tarkon shaiɗani irin wannan.
A yanzu maganar da muke yi, na kafa kwamiti na mutane biyar wanda za su bi diddigin abin a tabbatar mun cikin kwana 2 zuwa 3 a fito min da zahirin abin. Na tura duk waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin maganar, na ce a gayyato su don wannan kwamiti ya zauna ya tattauna da su a fitar mana da hakikanin abin da ya faru. Mu kuma a nan hukuma, kamar yadda ka sani, hukumar Hizba tana da doka irin tata. Idan aka samu abin da ya ci karo da doka, za mu ɗauki matakin da ya dace a kansa.
To Allah Ubangiji ya sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. Allah kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira. Za ko mu ci gaba da zuba ido don ganin matakin da hukumar Hizba za ta ɗauka akan wannan jami'i nata don ta yi shi a matsayin adalci.